Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku?
Kwarai kuwa!
To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ba ni wanda ka ƙwace ma yaran.
Yayi, yayi nan yayi.
Sallame ni?
Eh, zan ciro kenan kuma. Nawa ne kuɗin?
500.
Farin cikin amsar gora gayyata ta da kuka yi. Hakan ya nuna min cewa dukkaninku kun yarda da ƙa'idojina da sharuɗana da na gindaya kenan. Kuma ina tabbatar muku da cewa ba za ku yi nadama akan haka ba. Kamar yadda kowa ya karanta saƙona, lokaci yayi da ya kamata a ce ku daina ƙananan ƙwace ko kuma ƙananan sace-sace daga wurin jama'a marasa galihu. Ku zo mu haɗe kai mu yi babban aiki, aikin ma na ramukar gayya. Sanin kanku ne baki ɗaya, Junaidu ne kaɗai ina ga yake da takarda ta NCE, amma dukkaninmu digiri ne da mu, amma kuma digiri ɗin fa ta banza. Saboda ni lokacin da nake neman aiki da siɗin goshi, na nemi aiki, kafin in samu aiki na ci kwakwa. Amma kun san daga ƙarshe da na samu aikin me ya faru? Assalamu alaikum. Barka da aiki kai.
Yawwa. Ya aka yi?
Ba gane ni ba kai ne. Ni ne Nasir ai wanda ka ce in kawo original takarduna for confirmation. So shi ne na kawo su ga su.
Ka yi haƙuri.
In yi haƙuri kuma yalla bai. Me kai mun?
Na sanar da kai cewa an ɗauke ka wannan aikin. Amma yanzu an fasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai, me na aikata kuma da haka za ta faru da ni?
Kada ka magiya Nasir. Wallahi duk cikin wanda na ma interview, kai ka fi kowa cancanta a ɗauke ka wannan aikin.
Kada in na cancanta, me yasa ba za a bani aikin nan ba?
Umarni ne ya zo daga sama cewa a fasa ɗauka. Ka ga wannan takardar ɗauke take da sunayen mutum 10 daga Sanata Garba Jandiya cewa su za su mai gurbin ku. Kuma idan umarni ya zo daga irin wannan 'yan siyasa, babu yadda za mu yi, ko don saboda mu mu tsira daga namu aikin.
A wannan lokacin matata tana da tsohon ciki wanda likitoci suka ce operation ya kamata a yi mana, bai kamata ta haihu a cikin gida ba. Amma saboda rashin kuɗi, matata a gida ta haihu kuma jini ya yanke mata. Daga ƙarshe ta rasa ranta saboda babu kuɗin da za a iya mata komai. Waɗannan shugabannin namu sun saka cewa duk wani hanya da za mu nema abinci sai ya zama mai wahala, sannan harkar ilimin ba sai ya yi tsada. Amma duk da haka, bayan mun daure mun nemi ilimin, mun kai matakin da ya kamata mu more ta, sai su tare mana hanya. Sannan sai su bai wa 'yan jagaliyansu da kuma 'yan uwansu, saboda su suke tura su, su suke musu hanya. Kada ku manta, tuntuni waɗannan shugabannin sun riga sun tura 'ya'yansu Turai, ƙasashe daban-daban, sun tura su karatu. Sannan daga sun dawo sun riga sun tanadar musu babban ayyuka a ofishin gwamnatin tarayya da ke ƙasar nan, ba ma gwamnatin jiha ba. Don haka wannan dalilin ne ya sa na ga lokaci yayi da ya kamata mu fara garkuwa da 'ya'yansu, su kuma riƙa biyan mu kuɗin fansa, don mu ma mu riƙa cin wani abu daga cikin kuɗin da suka satan mana da mu da 'yan uwanmu talakawa. Za mu yi wannan aikin ne a cikin kwana 3 kacal. Sannan na yi muku alkawari dukkanku, a cikin wannan kwanaki guda 3, kowanne a cikin ku sai ya zama mai kuɗin gaske, sai ya zama miloniya. Aikin da za mu fara shi ne a kan tsohon sanata Garba Jalliya, wanda a binciken da na yi Na gano cewa yana da account sama da guda 5 a ciki da wajen ƙasar nan. Kafin hawan shi ya yi declaring ɗin asset ɗinsa da kuɗaɗen da yake da shi. Abin da yake da shi a cikin account ɗinsa bai wuce naira miliyan 16 ba. Amma bayan ya sauka yana da mazajen kuɗi a cikin account ɗinsa, wanda kafin ya hau ba shi da wannan kuɗin, amma bayan ya sauka yana da waɗannan kuɗin. Ta yaya ya same su?
Mugu, ɓarawo ne.
Ƙwarai kuwa, a cikin ɓarayin ma babba. Shi yasa yanzu mu ma za mu amshi wasu kaso a cikin waɗannan kuɗaɗen, a cikin irin kuɗaɗen da ya sata, mu ma mu cire ruwan. Na Manu! A wannan shine na Manu. Shine yake gudanar min da ayyuka a cikin gidan nan da ma wasu ayyukan a waje. Kuma kada ku gan shi haka haka kaman gara-gara haka. Haka yake.
Sai aiki.
Eh. Don haka duk abin da kuke buƙata, ko ina nan ko bana nan, na Manu zai yi muku shi.
Yes, a ƙauyen mu ba wanda ikai ne da kwankankana.
Kuma ku mai da shi kamar ɗan uwa a cikin gidan nan, don shi ma haka zai mai da ku. Na Manu, ina buƙatar number 3 da Allah.
My lady. Ba ba.
Ina kan magana akan Garba Jalliya. A bincike na da na yi, na gano cewa Garba Jalliya yana da 'ya'ya guda biyu. Wanda ya fi so a cikin 'ya'yansa shine Dadi, shine wanda aikinmu ya faɗa kansa. Yana matuƙar sansa ba na wasa ba. Dadi yana da son wasanni, kuma a cikin wasannin da ya zaɓa sai ya zaɓi wasa da doki, ma'ana sukuwa. Shi yasa ya ba shi muhimmanci, don a cikin sati sai ba wannan wasa nashi muhimmanci har na kwana 3. A kowane sati yana zuwa filin sukuwa ya exercise ɗin sukuwa da dokinsa sau 3. Da haka a cikin wannan ranakun ya kamata mu yi aiki a kansa. Ina fatan kun gane. Don haka daga yau za mu fara aiki a kan Dadi. Kowannenku zan faɗa masa post ɗin da zai je ya tsaya, saboda mu gano adadin lokacin da za mu iya ɗaukan shi ba tare da mun samu matsala ba.
Yau zan sha aiki, ni kaɗai a kazan ɗauko shi. Ɗauko shi kawo shi nan Ugandari. Na ɗau buhun dawa ya fi 100 kan.
Na Manu, aikinka.
Wannan abu farin ciki ne matuƙa ga wannan team ɗin. Sai dai ba farin ciki kawai ya kamata mu yi ba. Kamata ya mu haɗa ƙarfi da dantse, mu dage wajen yi wa ƙasar mu hidima, musamman ma yanzu da aka danƙa mana aiki mai hatsari. Hukumar tsaro ta ƙasa ta samu labarin wani mai garkuwa da mutane, kusan hatsabibi ma zan ce, wanda ya addabi arewa maso kudu na ƙasar nan, wanda a yanzu haka yana cikin jihar nan tamu. Babban abin takaicin ma shine har yanzu jami'an tsaro an kasa samo information cikakke a kansa. Ba sunansa, ba wani information ko labari mai kyau a kansa, sai wani ƙofa ɗaya da aka samu ta account number wanda aka tracing shi ma, wanda har yanzu ba a tabbatar da menene ke tafiya a ciki ba. Sannan duk wani kes da ake zarginsa da shi Yana yin sa ne cikin hikima ta yadda duk wani bincike da za ka yi ba za ka taɓa samun wani abu da ya dangance shi ba. Wanda ko da a ce gidan iyayen yaran da aka ɗaukan musu yara aka je, ba sa taɓa ba da shaida akan cewa yana ɗaya daga ciki ko suna zargin sa. Amma a baya an tsaya an yi wani tunani har mun gano cewa ko wataƙila blackmailing iyayen yaran yake ta wajen ce musu idan har suka sake suka sanar da jami'an tsaro cewa shi ne, to zai dawo fa ya sake ɗauke wanda ya garkuwan nan da shi. Duba ga irin wa'anda yake ɗaukan ma 'ya'ya, shi yasa hukumar tsaro ta ƙasa ta turo mana da wa'annan hotunan, wa'anda su ne ko da a ce zai fara aiki a jihar nan a yau ta kansu zai fara.
Ranki ya daɗe, ga wani rahoto ya fito daga saman sabon police station ɗin Mai Malfa.
Ok, me suka ce? Magana? Me suka ce?
Wasu da ba a san su ba sun saci wani saurayi a daidai danjan Festo. 'Yan sanda sun binciki babur ɗin ne mallakan Daɗi ne, babban ɗa ga Sanata Garba Jalliya.
Kun ji shi ko? To hatsabibin har ya fara aikinsa. Yanzu abin da nake so da ku, ku biyan nan ku tashi ku je police station ɗin Mai Malfa. Maza maza ku samu mana information akai. Dadi ka ta baya. Sannan kai kuma maza ku fita. Duk wani information da ke cikin nan wurin, ki sanar da ni duk wani abin da ya faru. Ki tabbatar ki kira ni ki gaya mishi.
Buɗe fuskarsa. Ina fatan ka san wurin da kake.
Wallahi ban sani ba, dan Allah dan Annabi ka kuyi min komai.
Kwantar da hankalinka. Mu barayin mutane ne. Amma ba abin da za mu maka, kuɗi kawai muke so mu karɓa. Goyarka, kira babanka.
No, Abba, Abba, wasu ne suka kama ni.
Dakata Alhaji, dakata da Allah, ka daina magana kamar ka zare mu. Ka kwantar da hankalinka, ka saurare ni da kunnen basira. Magana so ɗaya zan yi maka ba kuma zan ƙara maimaita maka ba, don haka ka nutsu. Ɗanka Daɗi yana hannunmu, mun kama shi. Idan kana buƙatar ganin shi cikin kwanciyar hankali da rai da lafiya, to ka aiwatar da abin da zan faɗa maka yanzu. Daga nan zuwa awa 2 muna buƙatar ka kawo mana naira miliyan 50. Idan kuma ba haka ba, za mu gaya maka inda za ka je ka ɗauki gawar ɗanka. Ruwanka ne ka yi abin da muke so ba tare da ka sanar da kowa ba. Ruwanka ne kuma ka sanar da 'yan sanda. Idan ya so sai su zo su taya ka jana'iza. Ina fata ka ji, nan da awa 2. Idan ka wuce haka za a samu matsala.
Hello. Wai ina zuwa dan Allah. Dan Allah dan Annabi so nawa zan gaya muku ne? Ke na ce da ku ni ɗana fa yana gida fa. Ba wani abin da ya samu ɗana, ɗana yana gida ni. Wani abin yana bani mamaki. Kawai shikenan kuma sai ku zo kawai dan kuna yan sanda kuma shikenan sai yanzu in gaya muku abin da ake ciki ni ku je ku cuce ni ku sa sai an kashe min yaro ko yaya. Ni ba taɓa ganin hauka irin wannan ba wallahi. Ba da Allah. Hello? Kai, manaja. Abin da nake so da kai ni a kawo mun kuɗi. Eh. Ya zan baka awa ɗaya. Awa ɗaya ba ku ce ni? Malam, idan ka san abin nan zai wuce minti 20 ma ni ka gaya mun kurin. A Kan wannan wallahi akan wannan fa sai fa rufe account din gaba ɗaya, sai in rufe account daga bankin nan. Allah wallahi. Ka san me nake ciki? Eh, a kawo, a kawo. Right now, right now, ni bana don neman wata doguwar magana. Kowane lissafi ne mai daga baya kawai. A kawo mun. To. Yawa. Eh, gani na zo daidai makarantar daidai nan kusa din. Ya na zo da kuɗin mana, na zo da su. To. To wannan.
A kullum na kalli Karima sai in riƙa matuƙar jin daɗi saboda yadda na ga kina kula da ita.
Ai ni ce da godiya. Dole ne in gode maka. Saboda tun bayan shekaru 5 da na anshi aikin renon kula da yarka, ka zame min gata. Babu abin da zan ce maka sai dai godiya. Dole ne fa in gode maka saboda ka zame min bango abin jingina.
Hajiya Munira kenan. Ai kin cancanci abin da ya fi haka. In dai akan Karima ne, zan yi miki abubuwan da suka fi haka.
Ka gafarce ni. Duk sanda ka zo sai na maka wannan magana. Wai dan Allah sai yaushe zaka bayyana kanka ga Karima ne? Kimanin tsawon shekaru 5 kenan yarinyar nan bata saka idanunta ba. Kuma kusan kullum yarinyar nan sai ta tambaye ni shin ina mahaifinta?
Gaskiya shekaru 5 sun yi tsauri sosai a ce yarinyar nan bata sa mahaifinta a idanunta ba.
Kar ki damu. Yanzu ma na zo in shaida miki ne cewa nan da 'yan kwanaki 3 zan zo na karɓi Karima a hannunki. Za mu tafi wani waje mai nisa wanda ina kyautata zaton cewa ba lallai mu ƙara haɗuwa da ke a duniya ba. Har abada ba lallai mu ƙara haɗuwa ba. Amma ba kar ki damu. Na yi miki wani tanadi mai ƙwari mai matuƙar muhimmanci.
Kana nufin yanzu raba ni da ita za ka yi kenan?
Ƙwarai kuwa.
Tun lokacin da na yi miki waya, muke koma gidan sanata. Amma ban ga fitarsa ba sai dai dawowarsa.
Kaga wannan yana tabbatar mana da cewa ya san muna binsa kenan. Muna samun ido akan duk wani motsinsa. Shine dalilin da ya sa kuka ga ya haka.
Ƙwarai kuwa, domin a fita ta biyu saboda baya shakkan mu bi bayan shi ta ƙofa ya fita. Da muka bi bayan shi, ashe kwaɗansa daɗi ya tafi ɗaukowa.
Ƙwarai kuwa, haka ne.
Wannan ya tabbatar min da cewa duk abin da suka yi demanding kenan ya ba su. Yanzu abin da nake so da ku, kun ga wannan mutanen guda biyar, su ya kamata mu mai da hankali a kansu. Kowane mutum ɗaya ina son mutanenmu mutum biyu su sa masa ido, shigansa da fitarsa daga safe har dare, don a samu wannan wani information a dangane da su. Sannan wannan yaron Dadi, akwai information masu kyau da za mu iya samu dangane da shi. Amma kusan me matsalar? Idan har mahaifinsa bai ba mu information ɗin abin da ke faruwa ba, ta ya za a yi masa rai ɗansa zai ba mu?
Haka ne ranki ya daɗe.
Kuma inda za a samu wannan information ɗin, ko yaya yake, za mu ji daɗinsa kuma za mu amfana da shi. Domin ko bai san sunayensu ba, zai san kamannin wa'anda suka riƙe shi. Idan ma ba wannan, za mu iya samun wani abu da zai leading ɗin mutu wannan mutumin mu san waye shi, ya sunansa ko a ina yake. To amma ke zan ba mu wannan nauyin. Duk yanda za a yi ki samu mana information akan wannan daɗin.
A baƙuwar yanayi za mu ga wanda za yi saki jirgi ya ɗaga.
Ba shi.
A bako na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi ya daga a tashi ba shi.
Wani ya tafi, wani ya dawo duniya, wani ya yunkura sannan wani zai yi kwanciya. Kere ta kanku ya zo to sai ku sunkuya, kun san da dai rabona ba za ku ci shi ba. Baƙo na yanayi ya ɗo tafiya da ni, ribar ku za ta zo in kun durƙusa gani. In kun ki zana nuna muku yadda zamani ya bani duka ƙarfi domin na ji da ku. Eh, kara da kiyashi walla, ko da ka haɗa sa jumla, na tabbatar ma'anar su ba ta baka batu mara illa. Duba ku ga sai da na shirya kafin na shigo alƙarya, bakon yanayi na gani na biyo sau yanzu gana a hanya. Ina muku albishiri da rabo na nima zance na kauce, duk wanda ya zo tara hanya ta kuma yi nasa sai na ƙwace. Ni ban ɗaga murya kuma na akan tsarin dokance, duk wanda ya karya min doka hukunci ba zan ina mai ba.
A bako na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi ya daga a tashi ba shi.
A bako na yanayi gani na taho ma, duk abin da zana nema na shaida zan sama, kuma da gare ni ba wani batu na alfarma, zana iya aikata komai da kuɗi na kakkama. Ku bi na a sannu sai ku kai labari, ƙarfi ɗaya ne ni ba zancen kari, murmushi kan fuska ta zance ne tari, samu tun da ya fi iyawa a yanzu na samu zan shana.
A bako na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi ya daga a tashi ba shi.
Babu mai mini birki a bakon yanayi, mun sako aniyar mu babu mi sauyi. Masu duniya a hannu muna layi, babatun wani zai kawo damu. Sai mun kafa duniyar mu mu ma a sannu, tunda akwai hannuwanku amma kun hana mu. Bakon yanayi zai kawo ku hannuwanmu, za ku sanu kuma a sannu. Iya tafiya ta daban ce, zaki a daji ba wuya aka wuce da na yi gunji. Na zo in tabbatar wa duniya kuna ji, ni ne sarki mai mulkin nan. Bakon yanayi ya zo ku yi tunani, duk inda akwai nan ne inda zani. Zan kama in kashe idan na biɗa a kanani, dole kurin suna ga sarki mai bakon yanayi. Mai bakon yanayi.
A bako na yanayi, za mu ga wanda za ya sake jirgi ya daga a tashi ba shi.
Yawa, mu je Hashim.
Aha, mazaje.
Yawa. Hashim, Ta da kai fa.
Je nawa.
Zai ci 100,000 nan.
Hanya
Zai ci fa. Kar ka bar, zai ci 100,000, wallahi zai ci 100,000 nan, zai ci fa, zai ci. Hashim, Hashim. Wannan karan sa'a ba ta ɓangaren ka, dama kullum ka kake ba wa mutane gashi yau an baka.
Haka ne. Na da rabbana wanda nake nuna na isa. Na kwana tasha, na kwana kasuwa. Ban gane na kwana bola ba.
Za ka kwana a bola.
Wuri kaga ina yi? Ha?
Na mani kana wuta na mani.
Ah, na mani kuma kin batina mun wallahi. Ka san babban dalilin da ya saka kurun daga ƙauye kenan.
Allah na mani.
A'a, tabki da.
Ga iya harka kenan.
Har ka tuna min wani lokaci daga cikin ƙauyenmu na tahi na hijira na je wancan ƙauyen. Ana zuwa ne aka koro ni.
Wannan wani irin
Na mani.
Wannan wani irin lemu ne?
Ai ba za ka zo layo zaki ba, wace ba za ku zo layo zaki ba. Muddin sai kun ɗau lemon tsutsa.
Lemon tsutsa kuma? Lemon tsutsa?
Ai ba abin da ya kai shi nagarta.
Na manu, Kai ku me muka maka ba mu lemon tsutsa?
Ni na saka shi. Kai ka saka shi kuma? Wani.
Mai da ni gida dandalan bana wanda nake nuna na isa.
Ni na saka shi ya ba ku gwazarma ce. Kuma gwazarma wani dafa'i ne, ko kuma in ce muku kawo dabara akan aikin da za mu saka a gaba. Mun yi aikinmu na farko kuma mun yi nasara. Yanzu ga dangadan za mu shiga aiki na gaba. Na san dukkaninku nan kun san Alhaji Yakubu Mai Sanda, tsohon ministan kuɗi. Kuma kafin ya zama ministan kuɗi, abin tausayi ne, ba shi da komai. Amma yanzu haka magana da nake gaya muku, account ɗin shi da ke wani banki a London yana da kusan naira miliyan 80,000 da wani abu. Don haka shi za mu farwa, za mu karɓi wasu manyan kuɗaɗe a hannunsa. Alhaji Yakubu Mai Sanda ba shi da ɗa, mata ce guda ɗaya gare shi wadda yake matuƙar so, kuma ba musulma ba ce, ba bahaushiya ba ce, amma yana son ta kamar ran shi. Saboda haka yau nake so a je a ɗauko min ita. Yau Lahadi tana zuwa coci, bayan sun gama bautansu nake so ku ɗauko ta, ba a lokacin da za ta tafi ba. Yadda plan ɗin yake shine.
Yeah. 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 You know West, I'm a mafia. Yeah. It's up a dice. Yeah.
Race up me on the pond. Ó yẹ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ó yẹ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ó yẹ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀, fún wọn jẹ́ bí ṣe ń wẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ó yẹ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ó yẹ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ó yẹ fún wọn lẹ́gbẹ̀gbẹ̀, fún wọn jẹ́ bí ṣe ń wẹ́gbẹ̀gbẹ̀. iPhone 1.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, kin duba abin da na sake?
Eh, na duba ranke daɗe.
Tabbas ya tabbata ɗaya daga cikin asusun Alhaji Yakubu ne da ya motsa. Saboda alamu sun tabbatar da cewa ya yi withdrawing ɗin naira miliyan 500.
Wannan shine victim ɗin.
A binciken da Sulamir suka yi, sun tabbatar da cewar matar Alhaji Yakubu, wato Meriti, tun da ta fita da safe zuwa coci bata dawo ba. Alamu kuma sun tabbatar da cewa direbanta ne kaɗai ya dawo gida.
Ta tabbata. To ku saurare da kyau ku ji. Alhaji Yakubu ya faɗa tarko. Kuma wannan karan mu ma sai mun kula wajen bincike a kansa. Idan muka tashi za mu yi bincike ne da ba tare da shi kansa ya san ana binciken shi ba. Tunda matsalar da muke fuskanta kenan. Za mu canza tsari.
Kiyaye.
Sannan ke kuma Saima, ina so ki tafin ɗin lambar wayar Alhaji Yakubu, saboda mu samu duk wani information ɗin wayar da ya shiga da wayar da ya fita. Da wanda ya kira shi da wanda ya kira, muna son mu samu information sosai akai. Ki tabbatar kin yi wannan yanzu.
Babu damuwa ranke ya daɗe.
Eh. To. To. To.
Taba hankali wani mai wani invisible, sorry.
Turanci. Ana taimakon ka kana.
Ba hankali. Ka daina tura hannun mana.
Ba aiki. Ga abunka. Ga abunka da kanka.
Alhaji Yakubu, na kira ka ne domin faɗa maka irin kisan wulaƙancin da zan yi wa matarka. Tunda har ka yaudare mu ka sanar wa 'yan sanda. Baka sanar wa 'yan sanda ba?
Duk irin takatsantsan ɗin da muke yi, 'yan sanda sun gano mu, kuma ina kyauta zaton cewa wannan maganar da na yi da Alhaji Yakubu ma suna sauraron mu. Ya zama dole mu canja takunmu. Amma duk da haka, wannan kuɗaɗen da nake so na karɓa a hannun Alhaji Yakubu ba zan bar su ba, sai na anshe su ko ta halin kaka.
Ba na san dama da an yi magana kuɗi wa ga ji ba a karɓe su. Da yanzu na firgita.
Alhaji Yakubu, saurare ni da kyau.
Na rantse da Allah labai, ba ni na sanar da 'yan sanda ba. Ina roƙon ka labai, dan Allah ka kashe mun matata. Wallahi ban san da zuwan 'yan sandan mai labai. Dan Allah ka taimaka. Wallahi komai kake so zan baka. Dan Allah labai kar ka taɓa ta. Yalla bai, wallahi ko nawa kake so zan ƙara baka.
To ka saurare ni da kyau ka ji. Ka ɗauki jaka irin wadda ka kawo mana kuɗi wancan lokacin, komai da komai irin ta. Ka zuba kuɗin. Ka je unguwar Darma, akwai wani tsohon gidan bulo. Ka ajiye jakar kuɗin ka yi tafiyar ka. Kada ka saki a samu wata matsala.
To labai, to labai, nagode.
Yaro, a je abin da ya kamata.
An gama ranke ne. Nazar.
Ah, ke kuma kika ce min akwai account ɗin da ya motsa. Haka ne?
Eh, ya motsa, an tura ma wata mata mai suna Manira ya naira miliyan 5.
To amma fa wannan lamarin yana bani mamaki. Kar ki manta mutumin nan duk abin da zai yi yana amfani da ilimin sani. Kuma bai taɓa barin wani abu da zai zama abin da za a same shi a tuhume shi a kai ba. Yana amfani ne da ilimi da nutsuwa da hankali wajen aiwatar da aikinsa. Ta ya aka yi wannan karan ya aikata kuskure irin wannan?
Eh, yana tunanin ba mu da akawun ɗinsa ne. Sannan kuma kin san duk mutum mai wayau
yakan aikata kuskure sau ɗaya kuma bai san yayi ba.
Kuma wannan gaskiya ne.
Ya, kai bala'i da ke gaya ma sai da ka zo da kuɗin nan kenan.
Hashi, ta yi matuƙar kuɗi.
Gaskiya ne. Kuma normal complete.
A'a, janu kuwa. Ko ai sai da na gansu kwal kwal ka ba san yadda abin ya faru kuwa.
Ai na san ba sauƙi a ƙasar nan, amma ya aka ka zo da kuɗin nan.
Kai.
Yawa sannu.
Ya gajiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya ayyuka?
Lafiya ƙalau. Na shigo miki ba tare da kin san ni ba.
Ba.